Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan da fatan kowa lafiya. To masha Allah. To a gurguje, wannan bidiyo idan kana lokaci ya kamata ka saurare shi har ƙarshe. Eh, kuma da Allah idan baka lokaci kai muna like, kai muna sharing sosai. Wannan bidiyo zai amfani matasan mu na Niger da ƙasashen waje mu waɗanda suke zarcen iya aikin hannu. Kuma duk ƙasa molisa menene abin ga rashin diplom da samun diplom da rashin diplom mu bambanta. Shi ce muku ta hanyar wannan aka samu wannan, shi ku ci dami. To kakin a ce diplom, wa ya ƙirƙiri wanda ya samar da diplom? Ta ya aka ƙirƙiri lokacin da babu diplom? Ta ya aka yi waɗannan da suka sa aka ce sai an nemi diplom, su aka suka samu nasu ilimi? Sai dike ta wayannan wannan lokacin da wanda sun kai inventin menene ake nuhi da karatu na asali duka African ne. Shi sa ake kira da les ancêtres. Su ne suka kirkiri menene ma diplom na ainihi, menene karatu, menene fasaha na ƙwaƙwalwa, kuma na ƙwarai ba na yanzu ba. Tiyata ko menene haraka information ko menene, su suka kirkiri ta da, kuma ta da ta hita ma yanzu ƙarfi. To za mu yi fasan wannan ne mu yi lansan message ga gwamnatin mu mai albarka, gwamnatin CNSP. Eh, ku yi partage, ku yi like sosai. Yawancin 'yan Nijar suna ƙasashen waje. Mun yi bidiyo a kai, suka ce suna son tallafawa ƙasarsu, amma ana cikin wani yanayi da shekara da shekaru da idan ka zo ku ka iya aiki, wani injini, wani menene, wani aiki kirkira ne, shi an tambaye ka diplom. Kun gane? So zamani duk ƙasa mai ci gaba wallahi ba ta araka da masu diplom. Hatta duk ƙasar da ta ci gaba, wa'annan wa'anda a ba su da diplom, eh, wanda aka dibin illiterate ne, ba su zo su karanta ba, su ne ke kawo gudunma na farko a cikin ƙasa. Shinuwa ma da muka example, za mu example da Shinuwa, saboda Shinuwa a halin yanzu wajen kirkira sun canye, su ne ke gaba. To Shinuwa, le plus important in suka shin ta ci gaba, su ne wa'anda babu ruwansu da takarda, wa'anda ba su da papier, ba su da wani abu. Haka ne da dama shi ci gaba a ƙwaƙwalwa shi baiwa ce daga Ubangiji. Shi ko diplom da kuke gani, baiwa ita watan ƙwaƙwalwa ita kirkiri masu diplom. Ku gane? Sariki duk wanda kuka ji an ce zamana in koya ma, to wannan mai koya mai ina ya samu wannan koyon? A biɗo tushen wa'annan wa'anda sun ga koya da farko, ina sun ka samu? Ta hanya fasahar da Allah ya ba su. Shine ita ce ta gagari mai diplom. Mai kirkira ya yi wanda ake koya ma 15. To ƙasa idan ana son ta ci gaba a maza maza cikin sauƙi ba tare da an ɗauki lokaci ba, to shi an nemi gasu waɗanda ba su da wannan diplom, waɗanda su baiwa ce Allah musu ta ƙirƙira. Eh, amma ya aka ce za a tafi a fannin masu diplom, to ƙasa za ta kasance cikin retard ne. Kuma menene, France tura ne suka haɗa mu da cewa shi kana da diplom za ka yi aiki. Wallahi yau idan aka ce a nemi waɗanda ba su da diplom suka iya wani aiki, wani mai diplom komi tarin papier in shi wallahi ba ce wannan aiki ba, ko da alama bai je iya shi ba. Allah ya sa mu dace. To kuma mutane da dama sun kira, kuma za mu ƙara kira gare ku matasa. Duk wanda sai yi wani aiki nashi na hannu, shi sa muna comment. Mun yi wani video shi na nan a ciki, matasa da dama sun sa icons. To ba za mu taɓa gajiya ba insha Allah. Shi an ji kiran mu ya Allah ya yarda, kuma muna fatan wannan bidiyon zai tahi, za ku yi like in sosai, ko dan ɗan ko dan kannan ku ko dan abokanan ko dan mu ma kanmu na matasa. Allah ya sa mu dace. Duk wanda sai yayi wani aiki shi sa shi a comment. Ku yi partage, ku yi like sosai. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, ɗan uwa Bagobiri mai tsage. Ka kawo shawara kuma shawarar ka abin ɗoka ce. Kama ka yi magana akan bai kamata a sa rana tsakiya ba, gaskiya haka ne. Tunda in muka ɗauka duka ƙasashen Larabawa, in mun ka ce koyi za mu yi da haka nan. Ƙasashen Laraba dukansu ranar Juma'a da Samedi shine ranar hutu. Shawarar ka gaskiya ta yi daidai. Kenan idan za a sawa ranar Juma'a, to kamata ya a sa ranar Juma'a da Samedi.
Tunda ko ma'aikatanmu na Nijar da suke a ƙasar Libya ko ƙasashen Larabawa suna yin hutu ne ranar Juma'a, ran Samedi ba aiki. Kenan ran Samedi da ranar Juma'a, amma a sa ranar Samedi tsakiya kuma a ce dimanche babu aiki. Gaskiya wannan shawara ce ɗan uwa ya kawo, shawara ce wadda na gamsu da ita 100%. Ya kamata a ce idan za a sa Juma'a ranar hutu, to a sa ranar Juma'a da ranar Samedi. Samedi ta mai ranar dimanche. Samedi Juma'a ta mai ta. Kina an samu vendredi samedi ranar hutu. Wannan shine mu ga ganinmu abin da ya dace. Shawara ce kamar yadda ya kamata, kuma kamar yadda muka gani ƙasashe da dama, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Musulmi suna mai da ranar vendredi samedi ranar hutu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar da gwamnatin mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Sannan maganar da ni bisa ga abin da nake cewa zamantakewa bai shahi wannan magana ba ta bisa wannan. Shi wannan wani magana ce daban nake nace ya kamata idan muka ce muna kishin ƙasa shine patriotism. To ya kamata a ce muna da kishin ƙasa. Menene kishin ƙasa? Menene patriotism? Shine ka san abu na ƙasarka wanda in ana yin burgi ƙasarka ko na laka ne, to ka san ya na America ko da na suminti ne. Idan ana abinci cikin ƙasarka, ka san abincin nan na ƙasarka ya na Japan, ya na Itali, ya na kowace ƙasa ta duniya. Ka san da in ɗan ƙasarka na yi wani abu ko restaurant ko wani abu na saidawa, to idan akwai wani baƙo na yi, to ka so na ɗan ƙasarka fiye da na wannan baƙo. Ko da na ƙasarka nan bai kai wancan ƙarko ba, to ka so shi na ɗan ƙasarka, shine ake ce ma patriotism. Idan gwamnatin kana ƙera wani abu, to ka so wannan abu fiye da na wata ƙasa, komi inganci ne, shine ake ce ma patriotism. To wannan ya kamata a sa muna shi cikin kanmu, kuma ya kamata mu horar da ɗiyanmu da irin wannan shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, fatan kowa lafiya. To masha Allah. Wannan bidiyo ina son ku yi like, ku yi share shi sosai yadda zai tafi, makiya su gani su ji zafi. Kun san mun ce duk wanda ya yi shi mun faɗe shi, kuma shi an yaba mishi. Da Allah ku share wannan bidiyo sosai sosai. Wannan da kuke gani wallahi ba ko ina wace ba da Gishiri ce. Tana nan cikin jihar Adar, commune ce, ba ma département ba, wallahi Bada Gishiri ce. Ka fito Konni zo ki Bada Gishiri. Shi na shi mu ci Allah ya saka ma wannan bawan Allah Ade na Bada Gishiri albarka. Allah ya ja zamanin shi. Ya nuna mana ya to, wallahi wannan bawan Allah ya to aiki. Wallahi irin wayannan shugabanni su ne Nijar ke so. Wannan da kuke gani ba dai koyi ne ba. Kun ga ya sun sa an fara hanya ma mai tarihi. Bada Gishiri abin ga Cintabaradan wai abin ga Tawa, ba Tawa Cintabaradan. Hanya ce wadda tun lokacin Diori Hamani babu gwamnatin da ba a yi, wasu sun yi umarnin su yi, tura suka hana, wasu ma ba su yi magana akan ta saboda matsala ce gare su. To kun ga ba Allah nan ya sa ana nan hanyar Tawa Cintabaradan. Hanyar ma an har zuwa mata kwalta wasu suna ciya. To kuma kun ga cikin garin Tawa kuma abin da suke yi. Shine muke ce muku. Mu ba siyasa ba ce muke yi. Abin da mutum ya shine za mu yaɗa. A cikin gane. Ku yi liking, ku yi share sosai. Wannan Ade ne na Bada Gishiri. Ku dibi yadda Bada Gishiri ta kuma. Ka hito da Konni zo ki ka shiga Bada Gishiri. Ku dibi ma hanya da take. Nan ho minuit na dare ne, minuit ne na dare. Sai ka ce dai capitale. Kai Allah ya sa albarka. Ku yi liking, ku yi share. Allah Ubangiji wannan mulki na CNSP, Allah Ubangiji shi ƙara ɗoriya shi a Nijar. Allah ya ƙara ba su hazaƙa, Allah ya ƙare su da sharrin maƙiya. Saboda kun san ɗan Adam ko rabon kuɗi shi kai shi wani ya ce bai mai ba. Haka ne rayuwa. Ba dole ne kowa ya ce shi na son CNSP ba. To Allah Ubangiji shi kare shi sharrin maƙiya. Gaba dai, gaba dai.